Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Rasha ta yi maraba da batun Amurka da Iran za su tattauna kan shirin ƙasar na makaman nukiliya. Ma'aikatar lafiya ta Hamas a Gaza ta ce mutane 58 aka kashe a har-haren Isra'ila cikin 'yan kwanakin da suka gabata. Masu ruwa da tsaki a Najeriya kuma sun gargaɗi gwamnatin ƙasar kan cin bashin miliyoyin daloli daga Babban Bankin Duniya.
To zai zamanto gwamnati ba ta da raguwan kuɗin da za ta aiwatar da wani abun da zai kawo ci gaba ko walwalawa talaka. Ba su suka da duka ɗauka a cikin wata 20 wajen tiriliyan 13, ba abun a zo a gani a ciki.
Idan muka je Jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar na martani kan matakin gwamnati na haramtawa waɗanda aka samu da laifin neman wata ƙasa da kai wa Nijar ɗin hari katin zaɓe.
Shari'a kenan ita za ta kama mutum, ita za ta ɗaure mutum, amma idan abin da mutane suke zato don wani ya yi zargin ka, wannan duka ba shi ba ne batun da ayar dokar bisa ga zancen shari'a ne.
Wato haƙƙin takarawa, wato takara ta siyasa nake nufi, ba katin zaɓe ba a Jamhuriyar ta Nijar, amma za mu fara da labaran duniya kafin rahotannin tare da Umaima Sani Abdulmumin.
Hukumar da ke kula da ƙaurar jama'a ta duniya ta ce ana samun ƙaruwar mutanen da ake tilasta komawa Afghanistan daga Pakistan. Wa'adin da aka ware na komawa gida bisa raɗin kai ya ƙare a ƙarshen watan Maris. Sama da mutane 800,000 aka ta sakeyarsu zuwa Afghanistan tun bayan wannan lokacin.
The country has taken in millions of Afghans over
Wakilar BBC ta ce miliyoyin 'yan Afghanistan sun koma Pakistan cikin shekaru 40 da suka gabata, galibinsu akasari mata masu fafutuka da mutanen da ke aiki da ƙungiyoyin yamma na fargabar abin da zai iya biyo bayan komawarsu Afghanistan, ko da yake gwamnatin Taliban ta ce kowa na iya dawowa ba tare da nuna fargaba ba. Ma'aikatar lafiya ta Hamas a Gaza ta ce mutane 58 aka kashe a har-haren Isra'ila cikin 'yan kwanakin da suka gabata.
التوغل والتقدم الإسرائيلي في مختلف المناطق.
Ɗaya daga cikin jami'in asibiti a Gaza kenan ke shaida cewa Falasɗinawa 19, akasari yara, sun rasa rayukansu a hare-haren da aka kai cikin daren jiya da wato a hare-haren da aka kai cikin daren jiya a tsakiya da arewacin zirin. Alƙalman mamata a Gaza na ƙaruwa da kai hare-hare da Isra'ila ta yi a watan jiya. Sojojin Isra'ila sun kashe wata mata Bafalasɗinuwa wadda suka ce ta yi ƙoƙarin daɓawa wani sojan su wuƙa a gaɓar yamma da kogin Jordan. Wannan lamari ya auku ne a kusa da tsakiyar yankin da Isra'ila ta mamaye. A wani labari na daban kuma, sojojin Isra'ila sun kai samami wata makaranta da ke gabashin Kudus mai sansanoni tare da umartar kowa ya fice nan da kwanaki 30. Wannan wani ɓangare ne na shirin Isra'ila da ke haramta ayyukan jin kai da na Majalisar Ɗinkin Duniya a yankunan da suka mamaye. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Yarima Harry na Birtaniya ya je kotu a yau Talata inda yake yaƙin nema a bashi 'yan sanda da za su ci gaba da kare shi idan ya je ziyara ƙasar. A shekara ta 2020 aka cire wa Yariman jami'an da ke kare shi bayan ya sanar da sauka daga ayyukan masarauta da kuma komawa California. Lauyoyinsa sun faɗa wa kotu cewa matakan da aka ɗauka a kansa babu adalci kuma an nuna masa rashin daraja. Sun yi iƙirarin cewa Alƙa'ida sun nemi a kashe shi. Yariman ya ɗaukaka ƙara ne bayan rashin nasara a ƙarar farko da ya shigar. Kamfanin Meta zai faɗaɗa damar da yake baiwa iyaye na tantance yadda 'ya'yansu ke amfani da shafukan Instagram da Facebook. Wannan sauyi na nufin duk yaran da ke ƙasa da shekaru 16 ba za su iya yin bidiyo kai tsaye ba a shafukansu ba tare da amincewar iyayensu ba. Sannan zai riƙa dishashe hotunan batsa da ake aikewa juna sai dai idan da izinin iyaye. Waɗannan sauye-sauye na zuwa ne yayin da kamfanin Meta ke fuskantar tuhuma daga gwamnatoci da dama, ciki har da na Birtaniya da Amurka, kan gazawa wajen kare yara da ke amfani da shafukansa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin da labaran duniyar. Tuma da yanzu kuma sai rahotanni. Rasha ta yi maraba da batun Amurka da Iran za su tattauna kan shirin ƙasar na makaman nukiliya.
Fadar Kremlin ta ce ta jima tana son ganin an sasanta dambarwar diplomasiyar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Kafar yaɗa labaran Iran ta ce za a tattauna, wato za a yi tattauna da ba ta kai tsaye ba a Oman a ranar Asabar mai zuwa, wadda ministan harkokin wajen Iran din Abbas wato Araghchi zai jagoranta tare da wakilin shugaba Donald Trump wato Steve Witkoff. Ga rahoton Muktari Adamu Bawa.
Kalaman na shugaba Trump akan Iran sun zo da mamaki, kuma ana ganin suna nuni da wani gagarumin mataki na kaiwa ga wata tattaunawa da aka daɗe ana tsammani. Sai dai kalaman nasa sun ci karo da abin da ministan harkokin wajen Iran ya ci a wannan mako. Abbas Araghchi ya nanata cewa Tehran na muradin hawa teburin tattaunawa game da shirin nukiliyarta, amma ya jaddada cewa sai dai a yi hakan a kaikaice kawai. Ya kuma ce zuwa yanzu ba a fara wani zama ba tukunna. Haka zalika shi da sauran manyan jami'an Iran sun sake yin kira ga Amurka ta ɗage takunkuman durƙusar wadda ta zargawa Iran. Shugaba Trump dai ya sake fayyacewa ƙararrar cewa Tehran da yana da zaɓi tsakanin hawa teburin tattaunawa ko ta shirya wa ganin tashin hankali.
I think if the talks aren't successful with Iran,
Ina jin idan tattaunawa da Iran ba ta yi nasara ba, ina ganin Iran za ta fuskanci gagarumar rigima.
Iran's going to be in great danger. And I hate to say it, great danger, because they can't have a nuclear weapon.
Ba zan so ambatawa ba, amma rigima ce gagaruma, saboda kawai ba za su mallaki makamin nukiliya ba.
Rasha ta yi maraba da labarin cewa Amurka da Iran za su gana domin tattaunawa akan shirin nukiliyar Tehran. Kafar labaran Iran ta ce za a yi tattaunawar kaikaice da Amurka ne a Oman, ƙarƙashin jagorancin ministan wajen Iran Abbas Araghchi da kuma jakadan Trump na musamman Stephen Witkoff. Yayin wani taron manema labarai, mai magana da yawun shugaba Trump na Rasha Dmitry Peskov ya zayyana matsayar fadar Kremlin.
Мы неоднократно говорили, что мы являемся сторонниками
Mun faɗa, mun nanata cewa muna goyon bayan warware matsalar shirin nukiliyar Iran ta hanyoyin siyasa da na diflomasiyya.
мир.
Wannan kawai muke iya yin maraba da shi saboda yana iya kwantar da hankulan da suka tashi game da Iran.
Приветствовать, потому что это может привести к деэскалации напряженности вокруг Ирана.
Shugaba Trump dai ya nanata ƙarar cewa yana son kaucewa yaƙi, haka ita ma Iran. Amma ko an hau teburin tattaunawa a wani mataki, to tabbas za ta kasance ta tsawon lokaci kuma mai wahalarwa.
Rahoton da Muktari Adamu Bawa ya haɗa mana kenan. To bari mu nufi Najeriya. Ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi a ƙasar wato NULGE ta ce ta soma bincike kan zargin da ake yi wa wasu gwamnonin jihohin kan daƙile ƙoƙarin da ƙananan hukumomi ke yi na buɗe asusun ajiya a babban bankin ƙasar CBN domin a soma biyan su kuɗaɗen su kai tsaye. Wannan da ya biyo bayan rahoton da wata jarida mai zaman kanta a Najeriya ta fitar, wanda ke cewa wasu shugabannin ƙananan hukumomin na yin ƙorafi game da yadda wasu gwamnoni ke kawo cikas ga aiwatar da hukuncin wato kotun koli na ba su cin gashin kansu. Ga rahoton Aisha Aliyu Ja'far.
A ƙoƙarin gwamnatin Najeriya na tabbatar da an aiwatar da hukuncin Kotun Ƙoli na cin gashin kan ƙananan hukumomi, gwamnatin ta kafa wani kwamiti wanda cikin shawarwarinsa ya baiwa Babban Bankin ƙasar (CBN) umarnin buɗewa dukkanin ƙananan hukumomi asusu domin a riƙa biyan su kuɗaɗensu kai tsaye. Rahoton da jaridar Punch a Najeriya ta fitar na nuna cewa wasu gwamnonin na son ƙananan hukumomin su buɗe asusun ajiyansu ne da bankunan kasuwanci a maimakon a bankin CBN kamar yadda aka tanada. Rahoton ya kuma ce lamarin ya kai ga wasu gwamnoni ma na yi wa shugabannin ƙananan hukumomin barazana domin hana su buɗe asusun. Kan haka ne na tuntuɓi shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi na ƙasar, Ali Haruna Kankara, domin jin abin da suka sani game da hakan.
Muna da masaniya ƙwarai kuwa, muna da masaniya akan cewa akwai wasu gwamnonin jihohi da suka hana shugabannin ƙananan hukumomi da su je su buɗe waɗannan asusun ajiya. Muna da wannan rahotanni, amma muna so mu tantance mu tabbatar kafin mu faɗa mu duniya waɗannan gwamnoni da suke yin wannan abin da bai dace ba.
To amma rahoton ya nuna cewa akwai wasu ƙananan hukumomi da tuni sun riga sun buɗe waɗannan asusun. Suna jiran a fara biyan su ne kamar jihar Nasarawa.
Ba shakka kamar jihar Nasarawa sun riga sun buɗe, akwai kuma wasu jihohi da kuma wasu ƙananan hukumomi. So illa iyaka abin da za mu yi kira ga ita gwamnatin tarayya.
Shine waɗannan ƙananan hukumomi da suka riga suka buɗe asusun ajiyar su, ya kamata a fara tura musu kuɗaɗen su kai tsaye.
Har ila yau wasu rahotannin na nuna cewa wasu ƙa'idoji ne na Babban Bankin Najeriya ma yake hana wasu ƙananan hukumomin buɗe asusu tare da su.
Eh, shi ma akwai wannan, akwai ƙa'idoji waɗanda CBN suka saka waɗanda ke kawo tarnaƙi. Amma dai na san za mu ci gaba da kira da kuma nuni ga ta CBN ɗin da kuma sauran ƙananan hukumomi da su yi ƙoƙari su cika waɗannan ƙa'idoji, su kuma CBN su yi ƙoƙari su sassauta ƙa'idojin domin a samu a yi abin ba tare da ɗaukar kuma ci gaba da ɗaukar dogon lokaci ba, domin mutane suna wahala a sanadiyar haka. Abin da muke sa ran ita CBN ko kuma ma'aikatar kuɗi ta tarayya ko kuma ofishin Accountant General Federation su yi shine su fito da circular wadda za ta umarci ƙananan hukumomi su je su buɗe waɗannan asusun ajiya inda za a saka musu wannan kuɗi. Amma har yanzu hakan bata samu ba.
Tun a watan Yulin 2024 ne dai Kotun Ƙolin Najeriya ta baiwa ƙananan hukumomi 774 da ke ƙasar cin gashin kansu ta hanyar aika musu kuɗaɗensu kai tsaye daga asusun gwamnatin tarayya. Sai dai kusan watanni 9 bayan hukuncin, babu wata ƙaramar hukumar da ta soma karɓar kuɗaɗenta. Shugabannin ƙananan hukumomin na ganin hakan a matsayin koma baya ga irin ci gaban da hakan zai kawo wajen rage talauci da inganta tsaro da kuma kawo ci gaba a yankunan karkara. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda masu ruwa da tsakiya a ƙasar ke ci gaba da nuna damuwa dangane da yawan bashin da gwamnatin Najeriya ke ci daga ƙasar waje. Ko kwanan nan ma dai ƙungiyar Serap mai rajin kare haƙƙin zamantakewa da tattalin arziki ta Najeriya ta buƙaci shugaba Bola Ahmed Tinubu da kada ya karɓi bashin sama da dala biliyan 1 da Bankin Duniya ke son bawa ƙasar, saboda yadda basussuka suka yi wa ƙasar katutu wanda hakan ke iya durƙusar da ita. Sanata Muhammad Ali Ndume ɗan majalisar dattawan ƙasar ne daga jihar Borno, kuma yana daga cikin masu nuna damuwa da yawan bashin da Najeriya ke ci, ga kuma abin da ya shaidawa Aisha wato Sharif Baffa.
Kamar yadda sauran jama'a suka faɗa ne da kuma experts suka nuna cewa abin damuwa ne sosai, don gudun mu kar mu kai inda bashi zai mana yawa har ya kai ga yanzu haka ɗin kuɗaɗen shigowa da muke da shi ko na mai da ko arzikinmu, tattalin arzikinmu duk yana tafiya ba wai a biyan bashin ba fa, a servicing debt ɗin da ake faɗa kenan. To zai zamanto gwamnati ba ta da raguwan kuɗin da za ta aiwatar da wani abun da zai kawo ci gaba ko walwalawa talaka. To shi yasa muke jawo hankalin gwamnati da sauran jama'a cewa ya kamata a ɗauki wani mataki akan wannan abun, don bashi ba dole ba ne. Musamman na yanzu ɗin ba su suka da duka ɗauka a cikin wata 20 wajen tiriliyan 13, ba abun a zo a gani a ciki. Don tun a cikin wata 20 ɗin nan ina da lissafin ƙididdiga da alkalamu na ba su suka ɗin, barin baki kaɗan daga cikinsu.
Ko alƙaluma.
Ɗaya, an je an ci bashi a 2023 wai for women program scale up, miliyan dola fa 500. Sa'annan a 2003 ɗin an ɗauki wai miliyan 800 don a yi cushioning impact na high petrol prices. Na uku, a September wai an ɗauki miliyan 700 dola na wai Adolescent Girls Initiative for Learning and Empowerment. Aka ɗauki miliyan dola fa, ba wai naira ba, 750 don wai distribution of access renewable energy. Sa'annan a June 2024 suka karɓi biliyan dola ɗaya da rabi akan wai to support Nigerian reforms for economic stabilization to enable transformation. Da a ce an ci bashin nan, for example a yi hanya, in an yi hanya nan za a gani.
Za a yadda za a bunƙasa. To misali, baka gani gwamnatin Najeriya na karɓar waɗannan basussuka ne domin gudanar da irin wasu muhimman ayyuka da za su amfani 'yan ƙasar?
Maganan da nake yi kenan, in za a ci bashi, a ci bashi don a yi muhimman ayyuka wanda 'yan Najeriya za su gani a ƙasa.
Shin kuna bibinin cewa ba a yin ayyukan ne?
Banda ba a yin ayyukan ma, ba aikin da za a gani a ƙasa ba ne ɗaya.
Kana da wani tabbaci ne akan hakan?
A'a, ba wai tabbaci ba, ai na baki.
Duk kuɗaɗen misali waɗannan ayyuka basussuka da ka lissafo an ka karɓa a shekarar 2023 wajen guda huɗu ma, shin abin da aka ce za a kana tabbacin cewa duka ba a yi waɗannan abin da aka ɗan ba?
A'a, na ɗaya ba wai ban ce ba a yi ba, ko an yi ɗin ma amfanin me yake ga talakan Najeriya gaba ɗaya wanda su duk hakkin biya ɗin zai faɗa a kansu.
To amma tun da farko in kun san kamar haka ne, me yasa ku 'yan majalisa kuka amince da ciwo basukan?
Ba wai mun amince da ciwo basussuka ɗin ba ne.
Basussukan nan, wato akwai abin da ake kira medium term strategy da ake kawowa kamin a kawo kowane budget. To idan an kawo, za a ce zuwa gaba ga kuɗaɗen da za a nemo don a yi kaza kaza da kaza, to kamar na shekara 3 haka ko shekara 2.
Su waɗannan kuɗaɗen ba sa cikin kasafin kuɗin kenan.
Ba sa ciki a ba sa cikin kasafin kuɗi. Kyansa kowane ɗaya ya kamata a kawo gaban majalisa. Majalisa ta kiro wayanda suke da ruwa tsaki a ciki ɗin su zo su ba da bayanan su, kamar su SERAP, kamar duk wanda yake da interest, a yi public hearing, shin ya kamata a ci bashi nan ko kuma a karɓi bashi nan. To duk wannan ba a yi.
Ku 'yan majalisa ba kwa ba da shawarar hakan?
Shawara sai ka samu wurin da zaka ba da shawara. Ɗaya ne.
Kamar ya kuna cikin majalisa kuma ana kuna da kamar 'yancin da za ku fito ku faɗa ku kare saboda mutane kuke wakilta.
A'a, ai yanzu Aisha,
Tashi kai ce baka amince da kaza.
a'a Aisha, karki kina wannan magana mun shiga musu kuma kenan. Da ina da daman yi magana majalisa, me zai kawo ni yi magana a BBC?
Sanata Muhammad Ali Ndume kenan, dan majalisar dattawan Najeriya. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya da Nijar kamar da kuma Chadi. Wannan shirya yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin za mu sake koma Najeriya, amma yanzu bari mu nufi makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ce ta ɗauki ƙudurin doka wanda zai haramta wasu 'yan Nijar 'yancin zaɓe ko kuma a zaɓe su a nan gaba, idan har aka same su da laifukan da suka hada da na neman wata ƙasa ta kawo wa Nijar ɗin hari. Dokar za ta shafi duk ɗan siyasar da aka samu kuma da laifin wawure dukiyar jama'a. Sai dai yayin da 'yan wasu 'yan siyasar ke ganin ba matsala ba ce, wasu 'yan gwagwarmaya cewa suke yi wata hanya ce ta haramta wasu 'yan siyasa takara, musamman ma dai na hambararriyar gwamnati. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Aya mai lamba 50 ta sabuwar dokar tsarin mulkin riƙon ƙwarya ta ƙasa da babban taron muhawara na ƙasa da ya gudana ya samar, ta yi magana kan 'yancin zaɓe, inda take cewa duk mutumin da ya goyi bayan wani shiri na kai hari kan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ko aka yanke masa hukunci, ko aka tabbatar da laifinsa akan almubazzaranci, almundahana, handama da babakere da dukiyar al'umma, ba zai iya samun damar zaɓe ko a zaɓe shi ba a ƙarƙashin sharuɗan da doka ta gindaya. Dokar da Habibu Kana Kadaure, ɗan takarar shugabancin ƙasa a zaɓen 2020, ke cewa ba wani sabon abu cikin wannan doka.
Ba wai ya zo da wani abu sabo ba ne ba bisa kan ba mutum damar ya yi zaɓe ko kuma shi a zaɓe shi in yana son ya yi takara. Kowane kundin tsarin mulkin ƙasa yana hana ma mutum yin takara har in ya yi kaso. Ba wai a'a ba dan in an tuhume shi da laifi. Duk in ka yi kaso akwai wani abu wanda bai kamata ka yi bisa kan harkar zaɓe ba. To kenan ba wata magana ba ce sabuwa, kawai magana da ya ce wadda mutane suna son su bata wani muhimmanci can na daban, kuma haka ƙin ne.
Sai dai a cewar Canga Calambo, wani ɗan gwagwarmaya a ƙasar, gumi ce ta gumi kai ga 'yan siyasar.
Da aka ma shugaba Bazoum juyin mulki, wasu 'yan siyasa sun yi zaton cewa wannan sojojin za su kiraye su ne su ba su mulki kamar da ake lasa ma jariri zumuwa a baki. Sai ga kaɗan kaɗan ana tafiya ana cakulan su, ana so a haramta musu siyasar da suka maida sana'a. Wannan shi ƙuduri ya cika da rudani. In kun duba, sun ce za su haramta ma don da su kama Nijar hari. Wannan wa yake da tabbatin cewa wane ya ce a kama Nijar hari? Saboda duka akan zargi ake. Kenan in aka yi wasa za a haramta ma wasu suna ji suna gani takara.
Game da masu laifin nema a kai ma Nijar hari kuma, Abdulnasir na Hantsi Jori na makarantar dimokuraɗiyya na da ra'ayin cewa dokar ta hari gaba, kar ta yi waiwai da baya.
E, gana mu gani idan gaskiya a baya ba su da sanin cewa kasancewa cikin irin waɗannan laihi da an kazana zai iya sa su rasa 'yancinsu na zaɓe ko a zaɓe su, to bai kamata a wanga lokaci a dakatar da su biskan tahiyar siyasa. Saboda a namu fahimta wagga sabuwar doka da an kai an yi ta ne don saboda ta ci gaba da kula da duka waɗansu irin matsaloli da za su iya su zo zuwa gaba, don saboda a samu a gyara tahiyar ƙasar Nijar bisa kan ra'ayin sabuwar tahiyar da ake son a yi.
Ko da yake a cewar Kasim Isa, ɗan siyasa a Nijar kin, ko ma dai menene, shari'a ce za ta yi aiki.
Ai ba wani ba ne zai zo ya zarge ka ya ce kai ka yi laifi ko ka ɗauki kuɗin ƙasa ko kuma ka je ka, a'a, dole a yi sama a yi ƙasa, za a komo kan kotu. In aka je akan kotu kenan za a je kan shari'a. Shari'a kenan ita za ta kama mutum, ita za ta ɗaure mutum, ita za ta aza mishi nauyi na wannan laifi da ya yi. Amma idan abin da mutane suke zato Don wani ya yi zargin ka, wani ya ɗauki ya ce gashi gashi, wannan ina ganin wannan duka ba shi ba ne ba tun da ayar dokar bisa ga zancen shari'a ne.
A tsarin mulkin baya, doka ta ƙayyade shekara ɗaya zuwa sama na zaman gidan yari ga ɗan siyasa kafin yake rasa 'yancinsa na zaɓe ko takara. Sai dai a wannan karo dokar ba ta ƙayyade lokaci ba.
A gaida Cima'ila Isufu. To a Jamhuriyar Kamaru an gurfanar da wata lauya kuma mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam, sannan shugabar majalisar gudanarwa ta haɗakar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a yankin ƙasashen Afirka ta Tsakiya a gaban shari'a. Ana zargin Alice Com da balle wato da yage takardar da aka liƙe a ƙofar ofishinta na tabbatar da dakatar da aikace-aikacen da take yi. A watan Disamba bara ne dai ministan kula da harkokin cikin gida na Kamaru ya ba da umarnin dakatar da aikace-aikacen da haɗakar ƙungiyoyin ke yi kan zargin su na samun haramtattun kuɗaɗe daga ƙetare, zargin da suka musanta. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Tarin ƙungiyoyin fararen hula da masu zaman kansu haɗi da waɗanda ke kare haƙƙoƙin bani Adam sun mai da hankali kan sammacin da aka yi wa shugabar majalisar gudanarwa ta haɗakar ƙungiyoyin kare haƙƙoƙin bani Adam a yankin Afirka ta Tsakiya, Maitre Alice Nkom, da ta gurfana a gaban kotu domin ba da bayani game da laifin da ake zarginta da aikatawa. Sai dai shugabar ta musanta laifin da ake zarginta da shi, sa'an nan kuma ta yi mamakin rashin aika wa sakatariyar zantarwa ta haɗakar ƙungiyoyin takardar shaidar cewa an yi ita ma sammacinta da ta gurfana a gaban kotu. Har ila yau kuma lauya Alice Nkom ta ce:
Normalement, dans cette affaire, on doit convoquer et le préfet et le sous-préfet. Ce sont eux qui se sont plaints de ce que je n'ai pas répondu à leur convocation, de ce que c'était un crime de lèse-majesté qu'on ne puisse pas se présenter à leur convocation.
Ta ce ainihin ya kamata da a aika wa muƙaddashin gwamna da shugaban ƙaramar hukumar Duwala ta farko takardar sammaci su gurfana a gaban kotu, saboda su ne suka yi ƙorafin cewa bata amsa sammacin da suka yi mata ba da farko, kuma yin haka gare ta tankar wani tauye martabansu ne, alhalin kuma farkon wajibin da yake kansu shine na mutunta doka domin su kare hakkokin jama'a.
Or, ils ont le premier devoir d'un administrateur, c'est l'obéissance de la loi. Parce que c'est lui qui doit utiliser la loi pour protéger les droits des citoyens. C'est son premier devoir. Et le premier devoir de celui qui les emploie,
Balle takardar dakatar da aikace-aikacen haɗakar ƙungiyoyin REDAC da lauya Alice Nkom ta yi a ranar 9 ga watan Disamba ya sa wasu na kallon haka a matsayin bijirewa gwamnati, a lokacin da wasu kuma suke gani ta cire tsoro ne kuma ta sa ƙafa ta yi fatali da danniya bisa ga saninta da aka yi na mai jajircewa wurin kare haƙƙin bil'adam haɗi da tsiraru. Lauyoyi ne da suka yi jerin gwano a kotu suka tafi dafa wa takwararsu Alice Nkom baya. Ɗaya daga cikinsu shine Fabien Kenye.
Quand l'un de nous est touché, surtout en matière des droits civiques et politiques, comme c'est le cas en l'espèce, vous n'êtes pas sans ignorer ce qu'elle représente dans la lutte contre les droits autant pour moi.
Ya ce da zarar ɗaya daga cikinsu lauyoyi na fuskantar rashin adalci game da kare hakkokin shi ko kuma yana fuskantar wata matsala da ta shafi harka ta siyasa, to fa suna tashi ne su dafa mishi. Sa'an nan kuma an san Alice Nkom sosai saboda ta yi fice wurin kare hakkokin bani Adam a Kamaru. Yanzu dai alkalin kotun ya ɗage shari'ar zuwa ranar 2 ga watan Yuni. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To idan muka koma Najeriya, rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta ce tana gudanar da bincike kan kisan wasu mutane biyu kane da wa, wani lamarin da ya wakana a garin wato Katsayal na karamar hukumar Sandamu a jihar Katsina. Bayan kashe mutane biyu, wasu da suka harzuka kuma sun ɗauki doka a hannunsu, kana suka ƙona rigagen da lamarin ya faru. Hamza Musa makwabci ne ga ɗaya daga cikin wato marigayan, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Abin da ya faru, wa ne da kani, ɗaya kafinta ne, ɗaya kuma direba ne. Shi babban shi ne direba da ya ɗauke shi bayan gari yake so zai koya miki mota. Kuma bayan gari akwai wasu rigaguna guda biyu na fulatu haka. Sai mutanen nan sayo kansu a matsayin ko suna zargin ko barayi ne, kawai suka hau su da bugo da sara. Lokacin da muka je wajen su, ɗaya ya riga ya rasu, ƙaramin kenan makwabci na. Sai kuma shi yayan shi an ɗauki kafafun shi an ɗora a saman ƙirjin ƙaramin kenan. Sai muka ɗauke su muka kai su police division, suka haɗa mu da 'yan sanda kwara biyu. Kafin a je ga asibiti, shi kuma ɗayan Allah mai cikawa.
Daga baya kuma me ya faru ga su wa'annan Fulani wa'anda suka yi wannan aiki rigagen su?
To.
Eh to gaskiya tun da dai aka yi abun tsawon wajen awa 17 zuwa 18 babu wani abu da hukumar tsaro suka yi ko kuma al'ummar gari suka yi ta jiran sakamako, babu wani abu da aka samu baki ɗaya. To rishin wannan sakacin, hukumar tsaro bata kawo wani agaji ba ko ta zo ta faɗi wasu maganganu masu daɗi. To yara ƙanana dai sun je ƙauyukansu, su ma sun je sun dan sa musu wuta a ƙauyukansu.
Kama sun ɗauki wato doka a hannunsu.
Eh to za a iya cewa haka saboda sakacin da hukuma ta kawo na rashin kawo agajin gaugawa ko kuma wani kawo wani sakamako ko wani bayani wanda zai gamsar da mutanen gari.
Bayan wannan abu ya faru, me hukumomi suka yi?
Gaskiya a jiya mai sarkin Daura ya zo da tawagarsa, shin ya je ƙauyen ya dawo kuma ya ƙara isowa garin Katsel, wanda a lokacin da ya zo nima ina na. A lokacin da ya zo ya janyo hankali kan cewa a zauna lafiya baki ɗaya, shine shugaba akan wannan abin ya ja layi, kuma ya ja layi kan cewa kada wannan abin ya ƙara wakana a garin Katsina da ya jawabin da yake kenan. Baicin nan gun kuma yanzu suka magana da muke ma shi kwamishina kenan na kanan hukumomi da karkara na jihar Katsina ya zo da tawaga a matsayin wakilin gwamna, kuma matasan gari sun zo da duk wani bana sun nuna musu cewa wa'annan mutane mutanen kirki ne, mutane ne wanda ba a taɓa samun su da hayaniya ko wasu abubuwa ba, to kuma suna neman haƙƙinsu.
Yanzu an yi alkawalin biyan diya?
Gaskiya a nan dai ba a yi magana biyan diya ba, daga sarki har su gwamnatin jihar babu wanda ya magana cewa zai biya diya.
Ana iya cewa kenan ba dan da su ma'anga suka ɗauki doka a hannunsu ba, watakila da ɓanna ba ta ba haka.
Gaskiyar magana in banda ma mutanen gari sun je a hukumance dai, kama daga 'yan sanda faran kaya ko 'yan sanda masu sa uniform, babu wanda ya zo wa mutane bayani. Hana ƙarya gaban karamar hukuma da shi aka yi sutura. To abin da ma mutane suke zargi ganin wannan dokar da mutane suka ɗauka da hannunsu shine ya janyo hankalin hukuma suka zo har suka kawo wannan ziyara kuma suka jajinta.
Hamza Musa ke na makwabcin ɗaya daga cikin mutanen da aka kashe a jihar Katsina. To wani sabon rahoto da ƙungiyar Amnesty International ta fitar ya ce a bara an kai kololuwar zartar da hukuncin kisa a duniya. Rahoton wanda ya nazari kan hukuncin kisa a shekara 10 da ta gabata ya ce a bara China ce kan gaba wajen aiwatar da hukuncin na kisa a duniya, sai kuma ƙasar Iran da Iraki da kuma Saudiya. Ga fasarar rahoton Frank Gardner.
Ƙungiyar Amnesty International ta ce China ba ta fitar da bayanan yawan mutanen da ta zartarwa hukuncin kisa a kowace shekara, amma masu bincike a ƙungiyar da kuma ƙungiyoyin kare 'yancin ɗan adam sun ce dubban mutane ne aka zartarwa hukuncin kisa a China a shekarar ta 2024, domin haka suke ganin ƙasar ta zarce sauran ƙasashen duniya wajen zartar da hukuncin kisan. Rahoton ya ce Iran da Iraki da kuma Saudiya ne suka samar da kashi 91 na jimillar aiwatar da hukuncin kisa a duniya, inda ake zargin gwamnatoci da amfani da tsarin wajen rufe bakin 'yan adawar siyasa. Amnesty International dai ta ce a shekarar da ta gabata Iran ta zartar da hukuncin kisa akan mutane 972, a Amurka dai mutane 25 aka zartarwa hukuncin kisa a 2024. Duk da cewa yawan mutanen da aka zartarwa hukuncin kisan a duniya ya karu, an samu raguwa a yawan ƙasashe da suka aiwatar da hukuncin a duniya, domin kuwa ƙasashe 15 ne kacal aka samu da yin haka a 2024.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Frank Gardner. To an sanar da sabon shugaban yankin Tigray da ya fama da tashin hankali a ƙasar Habasha bayan ɓallewar ɓangarorin siyasar yankin. Shekaru 3 da suka gabata ne dai aka rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin sojojin na Habasha da 'yan tawaye na yankin Tigray. Kuma sama da mutane 500,000 ne suka mutu sakamakon tashin hankali tsakanin ɓangarorin biyu. Ga fassarar rahoton Kagida Libatal daga birnin Addis Ababa.
Laftanar Janaral Tadesse Worede shi ne ya jagoranci mayaƙan Tigray a lokacin yaƙin basasar Habasha. A yanzu an naɗa shi a matsayin sabon shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya na yankin Tigray, wanda wani mukami ne da aka kafa a ƙarƙashin yarjejeniyar zaman lafiyar da aka cimma domin kawo ƙarshen yaƙin basasar da aka shafe shekaru 2 ana yi a ƙasar. Ya dai karɓi ragamar mulki ne daga Getachew Reda, wanda a wasu lokuta ya zargi 'yan Tigray masu ra'ayin riƙau a babbar jam'iyyar siyasar yankin wato TPLF da yunƙurin tsige shi. An dai riƙa nuna damuwa akan cewa rigingimun cikin gida da ake fuskanta a jam'iyyar ta TPLF da taɓarɓarewar dangantaka tsakanin ƙasar da makwabciya Eritrea na iya haifar da ɓarkewar tashin hankali a Tigray, wanda yanki ne da kawo yanzu ke farfadowa daga yaƙi.
A gaida Raliya Zubairu da fassarar rahoton Kalki da Libeltel daga birnin Addis Ababa. To da ke muna da sauran lokaci, masu sauraro, ɗan kuje shafinmu na intanet bbchausa.com mun wallafa labarai. Shafinmu na kai tsaye na cewa Najeriya ba ta cikin ƙasashen da Saudiya ta daina baiwa biza. Akwai kuma mai masu zanga-zangar Take It Back Movement ke buƙata. Iran da Amurka sun amince su tattauna kan makamin nukiliyar Iran. Waɗanne ƙasashe ne suka fi aiwatar da hukuncin kisa a duniya a shekara ta 2024? Shi ma yana shafin namu. Akwai kuma me yasa aka gaza warware rikice-rikicen jihar Plateau. To da fatan kun za ku kasance da mu a shirinmu na dare. Kuma yanzu baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin shirin da Raliya Zubairu ta haɗa shi. Fatahu Muhammad ya sada ni da ku. A gaida sauran abokanan aiki waɗanda aka ji muryoyinsu da waɗanda ma ba a ji muryoyinsu ba. Ni Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu ni lafiya daga nan BBC.